Ka koyi Turanci, ba komai da komai bane za a koya maka. Malamin da yake koya maka karatu ba zai iya koya maka komai da komai ba. Kai ne ya rage, ƙoƙarinka ne zai sa ka iya Turanci. Ko kun fahimci abin da nake nufi? Duk abin da za a koya maka, idan malami ne ma zai koya maka, akwai abin da ake kiran shi, misali akwai book ko kuma syllabus wanda ake bi, akwai tsari, akwai outline wanda ake bi, wanda a makarantu da dama akan yi amfani da shi wajen koyar da mutane Turanci. So wannan outline ɗin, assuming ka je ka haddace gaba ɗaya outline ɗin. Number one, misali za a ce introducing student, introduction, za a introducing student akan Turancin, ya Turancin yake. Maybe a fara kamar su organs of speech. Organs of speech shine organs of speech. Bana so ma tsaya ina wani ɓata lokaci akan wa'innan abubuwan. Duk kawai na ce muku outline, kowanne yana da outline nashi. So organs of speech yana nufin kaman harshe da su ido, da sorry, da su hanci da abubuwan da suke haɗuwa wajen ƙirƙiro sauti a Turanci ko a yare. So organs of speech sun haɗa da su leɓen bakinka sama da ƙasa, harcenka da kuma su maƙogwaro ko duk suna amfani wajen creating magana. Duk abin da kake faɗan nan, nake faɗan nan yanzu, suna haɗuwa ne da juna domin su ƙirƙiro magana. So akwai su a English, wanda suke za su sani. Bayan organs of speech za ku zo ku fara aiki da su consonant, su vowel, su suna nan da yawa. Assuming ka je ka haddace duk wa'innan abubuwan, wallahi duk sanin wannan abun, in dai baka koyarwa, baka koyan yi da kanka, wallahi ba za ka iya Turancin ba. Duk abin da za a koya maka ka gama haddace shi, idan baka practicing yau da gobe, wallahi ba za ka iya Turancin nan ba. So practice shine baba. Kuma meye ne da ka practice? Muna ta ce ka yi ta practice. To ya za ka yi ka practice? Kana ji ana yi yau da gobe shine the best teacher. Yau da gobe kana jin abin da ake yi. Okay, aka ce maka "Come here." A gurin da kake ka saba ji ko ana Turanci ne, misali kana inda ake Turanci, da safe ka zo, ko da baka jin Turancin, idan ka ji an ce yau "Come here," gobe da safe ka fito aka ce maka "Come here," ko kuma aka ce maka "Good morning" da safe, to gobe kai ma za ka fara faɗan "Good morning." Kun gane? So wallahi in dai kana koyan Turanci, kana jin abin da ake faɗa, ka gane abin da ake nufi, kai ma kana repeating, to is the best teacher. Din ko Turanci za ku samu akwai a makarantu, za ku samu da Turanci ake koya maka Turanci. Yawan jin malamin yana yin Turanci yau da gobe shine best teacher, in gaya muku. Ba wai kawai don an zo ka je ka haddace complete ka ci exam ba, ba exam ba ne. In dai baka san yadda za ka dinga practicing yau da gobe, it won't help you, my brother. So abin da za a yi shine duk abin da ake koyarwa su, yanda muke cewa ga yanda ake ce kaza, ga yanda ake faɗan kaza, ga yanda ake kaza kaza, ku dinga ɗauka kuna amfani da shi. Shine zai taimake mu, shine zai taimake ku. Saboda haka sai mun haɗa wani bidiyo na gaba. Ni na.